الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a majalisunmu na karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kitabul Muntaka min sunan al-musnada a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na al-Imam al-Hafiz Abi Muhammad Abdullahi bin Ali bin Jarud an-Naisaburi rahimahullah, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf, wanda aka fi sanin sa da Markazin Sunna, a cikin wannan gari namu mai albarka na Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na tsakanin magarba da isha'i a wannan rana ta Lahadi. A yau muna 12 ga watan, haka ne ko? 13 ne? 12 ko? To, kun yi gaba da ni, kun yi baya da ni. 13 ne? 13 ga watan Rabi'u Sani na shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 5 ga watan September ko na shekara ta 2025 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatunmu, wannan shine majalisi na 15, haka ne?
14.
Na.
14, 14 ne.
Muna cikin wani kitab?
Kan hadisi na 67.
Ha? Wannan ina gaba yi fi taharatul ma'i wal qadar alladhi yanjusu wa la yanjusu ko? Ha? A yau za mu tashi hadisi na 67. الحديث 67. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن يحيى قال قرأت على عبد الله بن نافع وحدثني مطرف بن عبيد الله عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن حميدة بنت عبيد بن رفاعة عن كبشة بنت كعب بن مالك وكانت تحت ابن أبي قتادة أن أبا قتادة تتي للي أبا قتادة رضي الله عنه yadda Allah tabbata a gare shi, dakhala alaiha, ya shiga a wajenta, fasakabat lahu wudu'an. Fasakabat lahu wudu'an, ai fasakabat ta zuba lahu gare shi, wudu'an, wudu'an ruwan arwalla. Idan aka ce wudu da yi ma wawun fataha, wudu yana nin abin arwalla. Ana fahimta? In an ce wudu da damma ga wawun, to yana nin ita arwalla. Faja'at hirratu, da ta zuba mai wannan ruwan sai ga mussa ta taho, mage, tashrabu minhu, tana sha daga waɗannan ruwan na arwalla.
Arwallah.
Fa asghala al-ina'a, da ya ga haka sai ya karkata mata ƙwaryar, ko ya karkata mata abin alwala ɗin, ko ƙomoman, ko abin da ya kama da wannan, kamar shi ne haka, sai karkata mata haka. Ya karkato mata domin ta yi, domin ta sha. Hatta sharibat, haka Musa Tasha.
Tasha.
Qalat Kabsha, sai Kabsha ta ce, fara'ani anzur ilayhi, ai sai Abi Qatada ya ganni ina kallon shi.
Na'am.
Ma'ana ina kallo zuwa gare shi. Abun mamaki, ya kana arwalla kuma Musa ta zo kuma ka karkata mata ruwan ta sha kuma ka ci gaba da arwalla da su. Fara'ani anzuru ilaihi, sai ya gani ina kallo zuwa gare shi, na kura mai ido. Faƙala, sai ce, a ta'ajabina yabna ta akhi, kina mamaki ya ke ɗiya ɗan uwana? Wannan yana daga al'adar Larabawa, ce ma yaro ibn akhi, ana fahimta? Ko kuma shi babba ya ce ma mutum ɗan uwan babana, ana fahimta? Su Larabawa suna da wannan. Qalat, ta ce, fa qultu na'am, sai na ce masa i na'am, ina mamaki. Fa qala, sai ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce, innaha, lalle ita wa Musa, laysat bi najasin, ita ba najasa bace.
Na'am.
Ita Musa ba najasa bace. Innaha, ita, min ad-dawafina alaikum, tana cikin masu kaiwa da kawowa cikin
Na'am.